Gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai minni.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 41 mun sai ne inda Sanusi ya yi sallama a gidan Alhaji Fahad. Mai gadin ya fito, "Wa kake nema?" ya tambaye shi. "Ina neman Hajiya ne." Mubina tana zaune a tsakar gida sai ta hango shi yana magana da mai gadi. Sai ta bawa mai gadi umarni ya bar shi ya shiga. Yana isowa sai ya durkusa a gaban Mubinat ya ce, "Hajiya, na zo ne in gode miki da taimakon da kika yi min." Mubinat ta ce, "Ina kake da zama?" Ya ce, "Ina gidan Alhaji Musa."
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani, inda dan kake gumba zai mun nisa ba.
Mubina ta shiga ɗaki sannan ta ɗauko kuɗi ta bashi. Sannan ya karɓa. Sannan ta karɓa numban wayarsa. Sanusi ya mata godiya ya tafi. Yana fitowa waje sai wurin Sa'adat. Ya same ta tana yin abinci. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," ta amsa. "Akwai wani abu ko?" "A'a, na je wurin Mubinat ne na gaishe ta daidai mu saba da ita, shine ta yi min kyautan kuɗi, shine na ce bari in zo in baki ki ajiye, domin saboda ke ne na samu wannan kuɗi. Banda wani buri sai dai in faranta miki da Salim." Sa'adat ta karɓi kuɗin. "To ni zan tafi. Ba za ka jira in gama abinci ba ne?" Ya ce, "Ba na so a neme ni a gidan da nake aiki." Sai ya tafi. Sa'adar kuma ta ɗauki kuɗin da Sanusi ya bata da kuɗin da Al'amin ya bata take ta ajiye a banki. Kamar yadda Al-Mustapha da Sanusi suka shirya zai kira shi. Sanusi ya kira shi ta waya. "Assalamu alaikum." "Wa min alaikum salam," ya amsa. "Ranka daɗe, ka ce in kira ka shine na kira ka." Al-Mustapha ya ce, "Mu haɗu inda ka same mu. Ka yi sauri fa, ka san yamma yayi." To shi kenan. Sanusi ya shiga hanya, haka nan ma Al-Mustapha. Cikin ƙaramin lokaci suka haɗu a inda suka shirya. Sanusi ya fara da cewa, Sa'adat mace ce wadda Allah ya yi mata halitta kamar ita ta yi kanta, kuma ga riƙon amana. Lokacin da suna soyayya da Salim a ƙauye, Salim bai da komai, sai dai a ce ma ita ce take bashi wasu kuɗaɗe yake rufa ma kanshi asiri. Ganin haka na ce wa kaina, me Salim ya fi ni da shi? Sai na fara bibiyan Sa'adat. Sa'adat kuma ba ta kula ni, ba abin da ban yi ba. Duk da haka har kuɗi na aje mata ta ɗiba yadda take so. Duk da haka, ka san idan aka ce akwai kuɗi da faɗa a ji. Hakan ya sa na nema shawara a wurin abokina. Shi ne ya ban shawara muka je wurin wani ya gaya mana yadda za a yi. Da yake ina son ta, na ƙudiri niyyan kome zan yi in mallake ta. Mutumin malami ne kamar boka. Na faɗa masa damuwana, ya ce ba komai, in mata magana zan samu hankalinta. Kamar yadda malamin ya yi bayani, haka na yi kuma na fara samun hankalinta, amma ba kamar yadda nake so ba. Tana ban haɗin kai mu yi hira, amma idan Salim ya zo sai ta ƙyale ni. Gaskiya lokacin abun yana damina. Na rasa me zan yi a lokacin. Ba zan ɓoye maka ba, har mun fara shirin yadda za mu kashe Salim. Domin duk abin da nake nema a jikin mace Allah ya ba wa Sa'adat. Hakan ya sa ina tunani duk abin da zan yi in mallake ta zan yi. Da yake lokacin shi Salim ya kasance mutum ne mai karatun Alkur'ani tare da mahaifinsa. Abubuwa da dama muka shirya, amma Allah da ikonsa bai ba mu nasara a kansa ba. Sai na ɗauki wani shawara da aka bani cewa in dinga binta a hankali zai nasara a kanta. Wata rana sai na je suna shirin aure da Salim. Sai na samu abokin nan nawa na faɗa masa abin da yake faruwa. Sai muka sake koma wurin mutumin, ya haɗo mana wasu magunguna, muka yi kamar yadda ya bayyana mana. Bayan da muka kammala sai muka ga ta ƙyale shi baki ɗaya.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya.
Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya.
Sai muka ƙyale shirin da muke yi akan shi Salim. Ba da daɗewa ba sai muka gansu tare, sai muka bincika menene dalilin da ya sa ba mu samun nasara a kansa. Sai muka gano cewa babansa ne, sai muka shirya yadda za mu yi da babansa. A ranar da ake shirin ɗaura auren mun je wurin mutumin, ya canja mata ƙwaƙwalwa. Sa'adat ta fito tana ihu cikin jama'a, ba ta son shi, ba ta son Salim. Har Sa'adat ta gudu zuwa gidana, ni kuma da abokina muka yadda muka yi da mahaifinsa. Lokacin na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kamar yadda malamin ya ban umarni, idan ta gudu gidana sai na hura mata wani garin maganin da ya bani, in rufe ta har na tsawon kwana 7. Sai na yi haka. Sai na gani cewa mutanen garin suna yabon Salim. Sai na sake koma wurin mutumin, ya yi abin da ya dace ya yi. Sai aka fara sanan shi Salim a garin. Hakan ya sa Salim ya sayar da ɗan gidan da mahaifinshi ya bar masa. Da kyar ya samu wanda ya saya gidan, sai ya bar garin domin samun zaman lafiya. Na ji daɗi ƙwarai da gaske domin ya bar garin. Bayan sati ɗaya kamar yadda shi malamin ya ban umarni. Bayan sati ɗaya kamar yadda malamin ya ban umarni, na fito da ita, sai na zo gida domin in buɗe ta. Sai ta fara sanata, na fita zan je in kira abokina. Kamin in zo sai na ga Alkur'ani a hannunta. Abokina yana ƙoƙarin hura mata wannan maganin da malamin ya ba mu, sai ta gudu, ni kuma ban bi ta ba. Sai muka koma wurin malamin, ya shaida mana cewa za ta sake zuwa. Ya nema kuɗi da dabba na bashi. Haka kowane bayan wata ɗaya sai ya nema kuɗi a wurina. Wata rana sai na zauna na yi tunani da cewa kusan shekaru da dama sai kuɗina ake karɓa, kuma ga shi kuɗin ya kare. Lokacin ne na fara cewa wani irin hali ne na saka Sa'adat a ciki? Wani irin hali ne na sa iyayenta a ciki? Wani irin hali ne na sa Salim a ciki? Sai na samu limamin ƙauyenmu na bayyana masa komai yadda aka yi. Ya yi min alkawari zai taya ni da addu'a kuma zai rufa min asiri. Na je gidansu Sa'adat na shaidawa iyayenta cewa ni ne sanadiyar duk abin da ya faru. Suka yafe min, sannan suka ce min ta fita neman Salim ta ba shi haƙuri sannan kuma ya aure ta. Shi ne na ɗauki niyyar sai na haɗa su da Salim sun yi aure kamar yadda suke son kansu, kuma in faranta musu. Ya durkusa a gaban Almustapha ya kara da cewa ran da na sa ido a kanka na san kana da hankali da sanin ya kamata, don Allah ka rufa min asiri kuma ka taya ni ba wa Salim haƙuri. Sannan duk abin da yake so zan yi masa. Yanzu haka wallahi ina aiki a gidan wani Alhaji ne, kuma na san na fi ƙarfin wannan aiki da nake yi a gidan. Na yi hakan ne ko zai ji tausayina. Almustapha abun ya bashi mamaki kuma jikinsa ya sanyi, ya rasa me zai yi. Sai ya ɗaga shi ya ce zan neme ka mu yi magana a kai. Suka yi sallama. Almustapha yana zuwa gida dare ya yi, ya sami Al'amin da Salim suna cin abinci. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam suka amsa. Kar ku yi magana, abincin nan zan fara ci. Bayan sun kammala cin abincin suka yi hira har suka je suka kwanta. Hankalin Almustapha ba a kwance ba, sai tunani yake yi. Cikin dare bai iya bacci ba har ya tadda Salim daga bacci ya ce aboki, ina so in san wani abu, me yasa kake son Mubinat kuma gashi ta tsane ka, ba za ka rabu da ita ba? Salim ya ce ni Mubinat nake so. Ya ce to shikenan, gobe da safe za mu je wurin mahaifinta, za mu same shi a ofis ɗinsa kamin mu je wurin iyayen budurwata.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 43.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu ganga.